ما يحلالي.
A yan uwa masu kallo da sauraron wani shiri mai albarka, insha Allah mun dawo daga hutun ƙaramin lokaci da muka tafi. Insha Allah za mu je ga gafata malam ya karasa mana bahasin da ya ɗauko. Insha Allah, Allah shi gafata malam, mu ci gaba daga inda muka tsaya saboda masu saurare su amfana, sai kuma mu ɗora ko?
Na to, insha Allah malam.
Na'am.
To malam, daga cikin falalar Imam Hussein salamullahi alaihi,
Sallallahu alaihi.
Daga cikin kyakkyawan abun nan ɗinsa, kamar yadda izo daga Abdullah ibn Ubaidullah, yana cewa qal hajjal Husainu, wato Imam Husaini ya je aikin haji, 25 hajjatan mashiyan.
Haji, na'am. La ilaha illallah.
Ya je hajji 25 a ƙar.
25, ga wata malam.
Sau 25 ya tafi haji.
Allahu akbar.
An lura ga saboda lada takun lada bauta ma Allah, shi bawa ne na Allah Ta hanyar tattaki, yawa, ya tattaki ya tafi aikin hajji.
Ta hanyar tattaki wato ko?
Shi ne faɗi Allah maɗaukakin sarki yake faɗa a cikin Alƙur'ani, yake cewa marajal bahraini yaltaqiyan bainahuma barzakhun la yabghiyan.
Allahu akbar. Allahu
Sab ibn Jawzi yake cewa ai yace yukhruju minhuma lu'lu wal murjan.
Allahu akbar.
Sai yake cewa daga Sufyan Thauri, daga Sa'id bin Jubair, annal bahrain, kogin nan da Allah ta'ala yake faɗa Alƙur'ani, Ali wa Fatima su ne Bahrain.
Allahu akbar.
Ike cewa wal barzakh, abin da yake hana kogin haɗewa da can ba ɗaya ya raba su, shine Manzo Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sannan lu'ulu'u da murjan ɗin da suke fita daga ciki, yake cewa al-lu'lu'u wal murjan al-Hasan wal Husain.
Na'am, Allahu akbar, Allahu akbar. Wato gata mana a shi kaga fassara akwai ta zahiri, akwai ta baɗini.
Akwai fassara, ma'abuta sun sani.
Masu bincike sun sani, ma'abota ainihin waɗanda aka saukar da littafin a gidansu su ma inda a ce ana kuma zuwa gare su. To da an ji gashi ama ma suna rawaito irin wannan. Ahsantu.
Imam Husaini salamullahi alaihi ya kasance kakansa manzon Allah yana son shi so mai yawan gaske.
Sallallahu alaihi
Yakan ɗauke shi wa ya hamiluhu ala katafihi, yakan ɗora shi akan kafaɗarsa, wa yuqabbilu shafataihi wa thanayahu.
Allah.
Manzon Allah ya dinga sanya bakinsa a cikin bakin Imam Husaini salamullahi alaihi.
La hawla wala quwwata illa billah. Nan bakin nan da tsinanne Yazidu ya dinga istihza'i da shi.
Suka riƙa caccaka kwagiri cikin bakin. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, dan haka lokacin wani mutum, lokacin Jibril, mala'ika Jibril ya zo gurin manzon Allah, ya ga yadda manzon Allah yake jujjuya Imam Husaini, yake cewa kana kosan shi? Yace ina kosan shi. Yake ce masa aiko inna ummataka sa taqtulu, ai al'umma ka ce za ta kashe shi.
La hawla wala quwwata illa billah.
Kawai sai ga manzon Allah ya fashi da kuka.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Aka ga manzon Allah ya fashi da kuka.
Subhanallah.
Aka ga manzon Allah ya fashi da kuka.
Subhanallah, subhanallah. La hawla wala quwwata.
Aka ga manzon Allah ya fashi da kuka.
La hawla wala
Al'umma ka za ta kashe shi.
Maimakon a ce sun biya shi ladan saƙon da ya kawo musu ta hanyar san iyalansa.
Ai Ajarul muwadda
Maimakon la ilaha
ta saƙon da manzon Allah ya kawo wannan al'umma din. Don haka tun kana duba tarihi, wato bilbadaha, za ka fahimci cewa lallai al'umma sun canja wannan addinin gaskiya.
La hawla wala quwwata.
Insafan fa.
Gaskiya ne, ga wata malam.
Insafan idan mutum ya duba ga yadda, to me isa me zuriyar manzon Allah suka aka yi musu abin da aka yi musu yau yanzu idan mutum
Kuma cikin ɗan ƙanƙanin lokaci fa sai ga an fara tahrifi, malam.
Yau, idan mutum Yanzu idan mutum yanzu ya ce shi ai ko duk ɗaya suke, sai ka ce to irin wannan wasu ba ka ma magana da su.
ɗan ƙanƙanin lokaci.
Mutum ba shi da ba hankali ba komai, ka ce wai an kashe wani, an kashe wani ya kisa, da wanda ya kisa dole a kashe, ka ce da ɗaya.
La hawla wala quwwata illa billah. Ta yaya?
To ni irin wannan sai Mamaki ni nake sha.
Hankali ba zai ɗauka ba. Gaskiya ne.
Sai nake zamanin ko da ke in ma mutum ya duba sai ka ce mu ma da jaje haka muke.
Gaskiya ne.
Sai muka ce da wanda ya kisa da wanda aka kashe a Siffin, Mu'awiya ya sa an ya sabbaba an kashe mutane sun kai 30,000 daga ciki har da sahabbai.
La hawla wala quwwata illa billah.
Manzon Allah ya ce Ammar bin Yasar fi atul bagi ya ce za ta kashe shi. Manzon Allah ya ce ya da'uhum ilal janna wa yad'unahu ilal nari.
La hawla wala quwwata illa
Shi yana kiran su zuwa ga aljanna, su kuma suna kiran shi zuwa ga wuta. Amma yau idan ka ji an ce Radiyallahu anhu, sai su ce Muawiya.
Alhali malam kuma suna ce suna kafirta mai zagin sahabbai ko?
To.
Shi ma sahabban ma ya kashe.
Shi sabon ya kashe.
Ka ga gafarta malam, saboda Allah, da mai kashe da wanda ya kashe sahabi da wanda shi zagin sahabi in ma ya zaga kenan fa.
Amma sahabi To.
Tsakani da Allah, ko da a ce misali hakan din ne, wane ne ya fi yin aiki mai muni?
Malam, yanzu malamai Yanzu malamai suna cewa duk maganar zagin sahabbai da ake cewa yan Shi'a suna siyasa ce.
Dubi tarihi tabbatar.
Malaman sunna suna faɗin haka.
Haka ne ko?
Siyasa ce.
Sun tabbatar kawai ƙarya ce ba.
Ba kawai ƙarya ce kuma sosai, abu ne mai sauƙi, siyasa ce.
Yanzu da in an bincika tarihi za a ga cewa shi Muawiya ya kashe sahabbai. Amma in ka ce Muawiya ya kashe sahabbai, to sunan sa ka zagi Muawiya kuma. Dan Allah ka duba mu wani al'amari.
To ya za ka yi? Al'umma da kake rayuwa, al'umma da za ku yi sallah da su a lokaci guda, a masallaci guda, a ƙarƙashin limami guda, su juyo su ce ma kafiri ne.
La hawla wala quwwata.
To ya za ka yi?
Subhanallah.
Kuma wannan yadda aka tasar da al'umma ne din a haka, an tarbiyyanci ruhinsu ne haka.
Kuma sun zama kamar wannan a kukuturu kawai idan an In an fara kawai zama ya amshin shata.
An ce yawwa.
An ce mutumin kirki ne, he he, mutumin kirki ne. In an ce mutumin banza, ya ce he he, mutumin banza ne. Maimakon mutum ya aiki da hankalinsa ya duba ya ga cewa misali su waɗannan mutanen muna tare da su, muna rayuwa tare da su, hakan suke, ya suke mu'amalolinsu, ya suka taso, ya da'awar su ta kasance. A'a, sai ga misali an yi shekara da shekaru kuna makotaka da waɗansu, amma sai an kamar waɗanda aka ta misali aka yi hirar da su a mutanen gyalle su, waɗansu sun yi makotaka da malam, amma suka sun ji masa tare da shi ba, amma da yake gwamnati ga abin da take so, kawai sai suka faɗi wani abu daban saɓanin ɗabi'un malam da yadda yake.
To ai malam ba komai, rayuwa ce kuma duniyar nan za mu je abin nan.
Haka ne.
To wannan malam muna magana akan falalar Imam Hussein wacce ta zo daga kakansa, wacce take yar kaɗan muka iya mu faɗa, ko kuma wacce ta zo a kansa da shi da ɗan uwansa. Kamar faɗin manzo sallallahu alaihi wasallama yana cewa huma raihanatayya minad duniya. Suwa kenan? Yace ya'ani Alhassan wal Hussein, su kanshi ne a nan duniya kenan. In kana so ka ji kanshin manzon Allah, to je ka sansana Imam Hussein.
Allahu akbar.
Idan kana so ka ji kanshin manzon Allah, tunda yadda yake da wannan kanshin, to haka irin Manzon Allah yake cewa su ɗin nan khuliqu min tinati, da irin taban da aka halicce ni aka halicce su.
Allahu akbar. Allah.
Wa rizqu min fahmi wa ilmi, daga irin fahimta ta da irin ilimi na aka azarta su, Imam Hassan da Imam Hussein.
Allah. Allahu akbar, Allahu akbar. Manzon Allah ya nasabta wannan da shi.
Min tinati, wato kenan abin da zaka lura da shi a nan mala, cewa asalin Imam Hussein salamullahi alaihi.
Allahu akbar. Asalin ɗaya ne. Salamullahi.
Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa Al-Hasan wal Hussein sayyida shabab ahlul janna. Hassan da Hussein su biyun nan shugabanni ne na 'yan aljanna, shabab ɗin aljanna. Duk wanda ya shiga aljanna to yana da wa shab ko to Imam Hassan da Imam Hussein su ne shugabanninsa.
Na'am, Allahu akbar.
An lura? Wannan
Wato kenan su shugabannin da aka ce su shugabannin su gidan aljanna ne, ma'anar su tunda kowa shab zai zama saurayi ne, matashi a gidan aljanna. Aljanna ba tsoho ko tsohuwa, kowa Allah ta'ala zai gyara masa jikinsa ya zama to matashi. Kenan a taƙaice kamar mun zo iya ce mana ne su ne shugabannin Yan aljanna gaba ɗaya.
'yan aljanna.
Duk wani shiga aljanna sun shugaban su.
Wannan shi ne. Sannan da ya zo dai zo daga Abdullahi bin Mas'ud. Manzon Allah yana cewa hadani ibnaya, wa'annan su biyun ‘ya'yaye da ne, faman ahabbahuma faqad ahabbani, wanda ya so su ni yake so.
Allahu akbar, na'am.
Wa man abghadahuma faqad abghadani, wanda ike kin su, Imam Hassan da Imam Husaini, ni yake ki. ‘Ya'yana ne.
Allahu akbar.
Manzon Allah ya ce in ka so su ni ka so, in ka ƙi ni ka ƙi.
Haka ne, haka ne.
Yau duk hidima ɗin da muke ma Imam Hussein muke yi, manzon Allah muke yi wa.
Na'am, haka ne, haka ne.
Ya kamata a ce lalle al'umma su fahimci madarasa ɗin Ahlul Baiti salamullahi alaihi, su fahimci Ahlul Baiti.
Salamullahi alaihim. Na'am, yayi.
Ba za ka shiga aljanna ba malam
Ta hanyar su.
Na'am. Algata malam, mu je mu zuwa ga lakabi na Imam Husaini ko yadda wiladarsa ta kasance da sauran, saboda kila nan gaba za a ɗan yi da ke akwai zuwan Malam Mustapha Gadon Kai zai albarkaci wannan filin namu, za a kira shi. To insha Allah ya kamata ya zama mutane su ɗan ji
To za mu dan kawo lakabin a kaɗan kaɗan.
To da kyau, to da kyau ga
Yau wato Imam Hussein salamullahi alaihi ana yi masa laƙabi da Sayyid. An ɗauko daga cikin sunan manzon Allah ne. Da sunan da manzon Allah ya sa ya ce masu sayyida ɗin nan shabab ahli janna. To sai ake ce masa Sayyid.
Na'am, santum.
Sannan ana ce masa Alwafi.
Na'am, Sayyid wato shugaba kenan ko?
Ana ce masa shugaba.
Ahsantum.
Ana ce masa mai yawan cika alƙawari.
Allahu akbar.
Ai wannan siffa ce Annabi Ibrahim salamullahi mai Allah yake ce masa wa Ibrahimul ladhi wafa.
Allah.
Siffa ce da Allah yake ban annabawansa da ita.
Allah.
To mutane ba san Imam Husaini ba sai da Alwafi. Ka gani?
Mai cika alƙawari.
Mai cika alƙawari.
Allahu akbar.
Sun san shi da wali. An lura.
Ya cika alƙawarin saƙon manzon
Saƙon manzon Allah. Sun san shi da Mubarak. Annabi Isa salamullahi alaihi me yake cewa? Yace Allah ta'ala ya sanya ni a mai albarka.
Mubarakan aina ma.
Aina ma kuntu.
Allah.
To haka Imam Husaini salamullahi alaihi.
Allah Allah. Na'am.
An sanya da sib jika. Sannan an sanya da shahidul Karbala.
Allahu akbar.
Sannan an sanya da Jawad.
Assalamu.
Sannan an sanya da Jud. Sannan an sanya da Jaud.
Na'am.
Imam Hussein salamu. Jaud shine wato an ɗauko shi ne daga me ana kwatanta yadda yake kyauta kamar ruwan sama.
La hawla wala quwwata illa billah.
Saboda da Jaud da fataha ana nufin ruwa ba makon ruwa.
Na'am, wato mubalaga.
Mubalaga.
Yayin da aka ce wannan mai kyauta ne, sai aka ce kai shine ma kyautar. Misali ko aka kai shi koli, aka yi mubalaga, aka kure koli.
To
Kamar yadda a ce wannan mai shuja'a ne, misali a ce wannan mai shuja'a.
Shi ƙarfi mai ko abin gwarzo, abin nan.
Gwarzo ne.
Yawwa.
To misali sai ma a faɗi abin da ya fi komai gwarzantaka. Me ko a ce gwarzo ne, a ce shi kansa gwarzantaka ne.
Yawwa, wannan irin wannan a ce masa gwarzo, a ce shi kamsa gwarzantaka ne.
Allah.
Ana ce masa tashbihi. Tashbihi wato balig. Saboda kamar a wani mawaki ana ce masa Saifu Daula. Yana ce masa Mutanabbi. Amma yana yaban wani gwamna, wani sarki, yana ce mai Saifu Daula. Yana Saifu Daula zai tafi, sai ke ce masa aina adha amta nahnu nabtur riba wa anta gamamu. Ice ina ka nufa? Mu ciyawa ce da take fitowa akan dako, akan kamfa. In ciyawa ta fito akan kamfa, ko shi ta san ruwa, domin ana ruwa ko rayuwa yake.
Haka.
Kuma ai dutse baya riƙe ruwa.
Kwarai.
To ko da yaushe muna son ruwa.
Allah.
Wa anta lagamamu, kai kuma hadiri, ina ka nufa? To shi ma suka wali. Da haka wannan okay, wannan kalmar jaud ɗin nan, noni shi ma bawan Allah ina yaban malaminsa, ina ce masa jaudun lada judin.
Allah.
Kai mai kyauta ne lokacin da ruwa yake to kyauta.
Allah.
To su ma anan sai suka kwatanta da Imam Hussein, suke ce masa jaud, wato shi ma wajen kyauta kamar ruwa yake.
Allahu akbar.
An lura, wani irin magana ce ta Laraba ta shafi balaga. Hatta can kalmar wali ɗin can, wali ana ce hatta ruwan sama ana ce masa wali. An lura ko?
Haka.
Yawwa. Wannan to daga cikin kaɗan daga, saboda ko wanda daga cikin sunansa muka ce za mu yi sharhi, to wani zama ne wani mai zaman kanshi.
Haka ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
Yawwa.
To ga wata wala, insha Allah bari mu dan dakata a nan, saboda shi Alhaji Mustapha Gadon Kaya, mawaƙin Imam Husaini alayhi salam, wanda ya je Karbala har wajen Imam Husaini ya waƙe Imam Husaini, ya je har mimbarin Amirul Muminin. To insha Allah za mu saurare shi insha Allah, saboda mu amfana gaba ɗaya tare da masu sauraron mu insha Allah. Yan uwa masu kallon wannan shiri, za mu kasance tare da Alhaji Mustapha Gadon Kaya. Alhaji Mustapha, muna muku barka da zuwa insha Allah. Bismillah.
Insha Allah.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Na?
Bismillah, bismillah, bismillah.
Ke to da yake maulid ne ake yi na ɗaya daga cikin shaida shababul janna, Imam Hussein alaihi salatu wassalam. Mafi yawa ne kamar yadda muka saba mun fi yin kasi da yawa na maulidi na juyayi wanda suka shafi Imam Hussein, zaka ga saura na Na a'imma an akan yi sauransu, amma Imam Hussein na juyayi su yawa.
Haka.
To amma wannan kamar ya zama shi ma tunatarwa ko faɗakarwa.
Gaskiya ne.
Insha Allah daga sanda muka yi dai magana na ɗan da yake already ban riga na yi wani wa maulidi Imam Hussein ba, a dai yanzu na samu yau ɗin nan na ɗan a ƙasar.
Alhamdulillah.
Murna da wannan babbar rana.
Alhamdulillah.
Insha Allah za mu karanta yanzu, duk da dai ba ta da yawa.
Ba komai.
Tare da yara za mu jarraba su ɗan amsa insha Allah.
Ya yi kyau.
Na to Allah ya saka da alheri.
Yawa, ana iya karanta yanzu ko?
Kwarai da gaske, ƙwarai. Allah saka da alkhairi, Allah saka da alkhairi. Masha Allah.
A amshin waƙar sai insha Allah.
Na'am.
Muna murna yau maulidin Imamu Husaini ɗan Zahra. Muna murna yau maulidin Imamu Husaini ɗan Zahra. Muna murna yau maulidin Imamu Husaini ɗan Zahra. Mafi kyawun dukkan lamari da zan yi musamman masu iri, tambuɗe shi da yin zikiri da sunan Allah alwitiri. Mafi kyawun dukkan lamari da zan yi musamman masu iri, da kan buɗe shi da yin zikiri da sunan Allah alwitiri. Da godewa ga abin bauta da yayya halitta dukanta, kowace ya yi tsarinta daban ya kyautata surarta. Da godewa ga abin bauta da yayya halitta dukanta, kowace ya yi tsarinta daban ya kyautata surarta. Da tasbihin da ya cancanta halitta ne masa dukanta, ne maka laifi gafaratan ilahi ka ji buƙata ta. Salatin wa salamun la bisa man zamno rasulillah, mai shiryar da ibadillah zuwa ga hakika nurillah. Da alayensa zuriyarta kwafin komai na halittarta, a sanda Husaina a kaulinsa jini na sane har ruhinsa. Da alayensa zuriyarsa kwafin komai na halittarsa, Hassan da Husaina a kaulinsa jini na sane har ruhinsa. Ma'aiki shi ya faɗi haka ne, Hassan da Hussein ‘ya'ya ne, da ni da Husaini abu ɗaya ne, ruwayar Ibn Majah ne. Mramur na yau maulidin ina Husaini ɗan Zahra. Ma'aiki shi ya faɗi haka ne, Hassan da Husaini ‘ya'ya ne, da ni da Husaini abu ɗaya ne, ruwayar Ibn Majah ne. Ya furta Husaini ina son sa, ina son wanda yake son sa, ilahi ka so duka mai son sa, ka kyamat wanda yake kin sa. Ya Furta Husaini ina son sa, ina son wanda ya ji son sa, ilahu ka su duka mai son sa, ka kyamaci wanda ya ke kin sa. Sannan manzon Allah ya ce ne dukan ɗaɗan baba na sani, banda sharifai alhassanai ne sukan ƴaƴan annabi ne. Sannan manzon Allah ya ce ne ɗaɗan baba na sani, banda sharifai alhassanai ne sukan ƴaƴan annabi ne. Abin kwa a fili ne bayyane, da fili ne bayyane, da Fatima tsokar annabi ne, Ali kuma nafsin annabi ne, a shi ko mansu na annabi ne. Fatima bidda a cikin shi ka a hadisi Fatima bidda a cikin Ali minni wa ana minhu, ya sun zama nasa lahu. Musulmin ni ma daga shi ina son wanda ya yarda da shi, wanda ya sanya Husainu fushi a lahira banna tare da shi. Musulmin ni ma daga shi ina son wanda ya yarda da shi, wanda ya sanya Husainu fushi a lahira ba ma tare da shi. Irin fa hadisan nan da yawa sukan sa inda ɗanar kewa, amma ji kamar in taka rawa saboda sururi da annashuwa. Irin fa hadisan nan da yawa sukan sa inda ɗanar kewa, na maji kamar in taka rawa saboda sururi da annashuwa. Me zai hana kin yi rawa sosai saboda na Sidi Hussein, sama uku shaida har sai ba ni da kyasta Imamu Hussein. Me zai hana in yi rawa sosai saboda ina san Sidi Hussein, sama uku shaida har sai ba ni da kyasta Imamu Hussein. Wanda yake ƙaunar manzo to sai ya su ɗan manzo, idan kuma cikin hidimar su ta zo akan ta muke korayin kwazo. Wanda yake ƙaunar manzo to sai ya su ‘ya'yan manzo, idan kuma duk hidimar su ta zo akan ta muke kora duk kwazo. Muna san annabi shi kansa, muna san dukkan iyalansa, muna san dukkan lamuransa, muna murna da sururinsa. Muna san annabi shi kansa, muna san dukkan iyalansa, muna san dukkan lamuransa, muna murna da sururinsa. Don haka yau ma rana ce ta murnar manzan Allah ce, ranar da aka yi masa jika ce, jika na biyu gun yar sama ce. Idan haka yau ma rana manzan Allah ce, ran da aka yi masa jika ce, jika na biyu ga diyar sama ce. Cikan al'ummar manzona muna murna yau ranar nan, da Da Fatima Az-Zahra na ta haifi Husaini imamina. Dukan al'ummar manzona muna murna yau ranar nan da Fatima Az-Zahra na ta haifi Husaini imamina. Muna taya manzo mai girma murna har da sururi ma da wannan rana mai girma ta haifar Sidi Husaini imam. Muna taya manzo mai girma murna har da sururi ma da wannan rana mai girma ta haifar Sidi Husaini imam. Hakika manzo ya yi murna da bata misalto ranan nan da haifar kyakkyawan ɗan nan Husaini cikon na biyun Hasanan.
Masha Allah. To, alhamdulillah. Gata wani.
Hakika manzo ya yi murna da bata misalto ranan nan da haifar kyakkyawan ɗan nan Husaini cikon na biyun Hasanan.
Masha Allah, Allah gata malam. Insha Allah mun gode ƙwarai, Allah ta'ala ya saka da alkhairi.
Rana ta 3 ga watan Sha'aban.
Alhaji, insha Allah mun gode ƙwarai, Allah ta'ala ya saka da alkhairi.
Babba da manzo ya murna a gaban halittu bai koye musu ba.
Muna godiya ƙwarai.
Rana ta 3 a watan Sha'aban, hakika rana ce babba da manzo ya yi murna a gaban halitta bai koyi mana ba.
Gaskiya ne. Masha Allah, masha Allah.
Ya yi murna duka an haifi Imamu Husaini ɗan da ya fi dukkanin ‘ya'yayi sharafi haske na baya huski. Ya yi murna bisa an haifi Imamu
To masha Allah, masha Allah, mun gode ƙwarai, muna ta godiya, Allah saka da alkhairi.
Dukkanin ‘ya'yayi sharafi haske na baya
Ya Hajji, insha Allah mun gode ƙwarai. Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Insha Allah muna godiya ƙwarai, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Allah ta'ala ya sa tukuicin ku a wajen manzo sallallahu ta'ala alaihi wa sallam shine maƙwabtaka da shi da Imam Hussein alaihi salam. Allah ta'ala ya sa kar wannan ranar ta faɗi ta yau face ya biya dukkan bukatun ku na alkhairi a hajji. Allah ta'ala ya saka da alkhairi, mun gode ƙwarai, mun gode ƙwarai. Allah ta'ala ya ƙara so da ƙaunar manzo sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Insha Allah, hakika gata malam haka wannan ai nau'i ne na tabligi ƙwarai. Insha Allah, alhamdulillah, matalib masu girman gaske. Masha Allah. To insha Allah za mu dan je dan ƙaramin hutu sannan mu dawo insha Allah. Yan uwa ku kasance tare da mu. Assalamu.
قلبي نقش 14 نور على بابه، حبهم وجب والرب كتب آية بكتابه. قلبي نقش 14 نور.